Gwamnatin jihar Kebbi ta ce an ceto wasu mutum 18 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar. A wani jawabi ɗauke da sa hannun mai taimakawa gwamnan Kebbi kan harkokin yaɗa labarai, Ahmad Idris, ya sanar da samun nasarar ceto mutane 18 da aka yi garkuwa da su. A ranar Talata ne aka sace su daga gidajensu da ke garin Kanya da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu, amma an kuɓutar da su a jiya Alhamis. Husaini Aliyu Bena, shugaban ƙaramar hukumar Danko, ya tabbatar da nasarar yayin da masu garkuwa da mutanen suka yi yunƙurin tsallakawa zuwa Zamfara da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin ranar Alhamis. Ministan Noma da Samar da Abinci na ƙasa Abubakar Kyari ya bayyana shirin gwamnatin tarayya na noman hekta 70,000 na alkama na noman rani a wannan kaka a jihar Jigawa. Ya bayyana hakan ne a wata ziyarar da ya kai wa Sarkin Haɗeja Adamu Abubakar Maje a jihar. Ministan kuma ya zagaya domin ganin yadda aikin gonakin ke gudana a gonar Malam Alu da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu da kuma wata gonar shinkafa mai faɗin hekta 10 a garin Marma, inda a nan ne ya bayyana shirin su na noman alkamar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sake yin wasu sabbin naɗe-naɗe guda 14 a gwamnatinsa. Kakakin shugaban ƙasar ne ya sanar da sabbin naɗe-naɗen a cikin wata sanarwar da ta saki a ranar Juma'a 13 ga watan Oktoba. A wannan karon shugaban ƙasar ya waiwayi ɓangarorin kasuwanci, masana'antu da zuba jari ne. A hukumar yi wa kamfanonin rajista ta ƙasa CAC, an naɗa Hussaini Ishaku Magaji SAN, yayin da hukumar kula da ingancin kayayyakin masana'antu ta ƙasa wato SON aka naɗa Ifeanyi Chukwunonso Okeke. A ƙoƙarinta na ganin ta kawo ƙarshen taɓarɓarewar tsaro, gwamnatin Borno ta sanya dokar hana duk wasu ayyukan haƙar ma'adanai a jihar. Kwamishinan yaɗa labaran Usman ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a Maiduguri. Ya ce gwamnatin na aiki tuƙuru wajen tsara taswirori da tabbatar da tsaro a wuraren haƙar ma'adanai saboda tsaron rayukan al'umma. Ya kuma ce ana ƙoƙarin ganin an kafa ƙa'idar yadda za a gudanar da aikin haƙar ma'adanan a jihar. An fitar da jadawalin gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar 2023 a birnin Abidjan, inda fitattun mutane kamar Sadio, Achraf Hakimi da Drogba suka halarci taron. Najeriya ta fito a rukunin kuma za ta kara da Cote d'Ivoire mai masaukin baki a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 2023. A halin da ake ciki kuma, Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya NFF ta ƙaddamar da wani shiri mai taken "Let's Do It Again", wato za mu iya sake gwadawa da zumar ganin ta lashe kofin AFCON na 2023.